Bismillahirrahmanirrahim. Nuriya, kashi na 14. Murjanatu bata ce da ita komai ba, tana dai kallonta har ta shige bayin ta ƙarasa ɓangaren da washing machine ɗin take. Ta haɗa komai ta saka ta kunna, sannan ta ci gaba da tsaftace bayin, duk da ba wani datti yayi ba, sai ƙura da ke nuni ba a amfani da ita. Sai da ta gama tsaf sannan ta sake fitowa ta kuma tarar da Murjanatu zaune, an kusa yin kiran sallar magariba. Murjanatu ta sake gyara zamanta ta ce, "Zo ki zauna." Nuriya sai ta samu kanta da tsayuwa tana ƙiƙƙifta idanu tana kallon Murjanatu. Ita dai ta ɗan girmi Murjanatu, amma a yanda ta yi magana ɗin nan take sai ta ji shayinta na neman kama ta. Jinin da ke yawo a jikin yarinyar irin na yayanta ke saka ta rikicewa lokuta da dama, ta ɗauko hali irin na rigimar yayanta. A hankali ta zauna tana fuskantar ta tace, "Ba ki ga lokacin sallah na gabatowa ba? Gashi ba mu kawo suturar mu a nan ɗin ba." Murjanatu ta ce, "Kin manta na tashi da kwana ɗaya da baƙo kika tashi da shi? Ko ke kwana ɗaya yake ɗauke miki?" Yawu ta haɗiye tana lumshe manyan idanuwanta tana tunanin yadda za su kwashe. Murjanatu ta ɗan dube ta a hankali ta ce, "Ki bani labarin kuma nan." Gabanta sai da ya yanke ya faɗi, hankalinta ya nemi tashi, labarin nata ta shiga maimaitawa a saman leɓɓanta, tamkar wacce take son ta sake gane me yaren yake nufi. A hankali Murjanatu ta kama hannayenta tana kallon ta ce, "Tun da na zo gidan nan nake son fahimtar da cewa ta yadda kika shiga a matsayin mai aiki cikin gidan nan. Sai da grandma ke faɗa min cewa baki karanci karatun girki ba. Ita dai yaron nan Sabi'u ta yarda da tarbiyyarsa, ya nemi ya kawo 'yar aiki ta kuma amince. Sai na rinƙa tunanin to yaya aka yi haka? Nuriya, tell me. Ki ɗan bani labarin ki mana idan ban takura miki ba." Nuriya ta lumshe idanuwanta, hawaye na neman kubce mata. A hankali ta rinƙa hawayen, sai dai abin na neman fin ƙarfinta. Da sauri ta sake sadda kanta ƙasa tana ambaton sunayen Allah a ƙasan zuciyarta. Kamun ta fuskanci Murjanatu cike da rauni ta ce, "Da a ce zan samu, da zan samu da kin bar maganan nan, sannan ko ni wace ce, domin ina tsoron sanin hakan ya haifar miki da tsanata fiye da kima, don ina mai tabbatar miki cewa za ki ƙyamace ni fiye da tunaninki." Da mamaki Murjanatu ke kallonta, har bata san lokacin da ta furta cewa, "Subhanallah! Kisan kai kika yi ko shirka kika aikata kike faɗin irin haka?" Da sauri Nuriya ke girgiza kanta, sai kuma ta sadda kanta saman cinyarta tana mai shashshekar kuka da ya ƙwace mata. Jikin Murjanatu ya yi sanyi, a hankali ta shiga shafa bayanta tana faɗin, "It is okay Nuriya ta, daina kuka haka, na bari ba zan tambaye ki labarin ki ba, kin ji?" Da sauri Nuriya ta ɗago tana sake shashshekar kukan ta ce, "Ba zan daina ba Murjanatu. Zan faɗa miki domin ke ma ki kasance mai min adalci a rayuwa. Ba kya ƙyamata kamar yadda Hajiya ta amshe ni take kuma kamanta adalci a rayuwa a gare ni bayan bata san takamaimai wace ce ni ba. Kin gani ba jinin Sabi'u bace ba, shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da suka taimake ni, suka yi min adalci a rayuwa, suka bani damar rayuwa tamkar kowa ta hanyar nuna min rashin karatuna ba zai zamto illa a rayuwata ba, tunda har ina da hardar Alƙur'ani daidai gwargwado kuma ina da hadisi. Zan ci gaba da neman ilimi a natse. Amma tunda ina da zuciyar nema, na nema dan na rayu. Auta, a rayuwata ni ban rayu da ƙarƙashin haƙƙin hannun kowa ba, ban rayu da jiran sai an bani ba. Mariƙiyata, uwata, kuma kakata, wacce ta min adalci a rayuwa, ta riƙe ni har ta koma ga Ubangijinta, wacce ta faɗa min cewa mahaifina shine mutumin da ke korata tamkar kare, baya so na raɓe shi nan da ko da gate ɗin gidansa ne. Ta faɗa min cewa duniya tun kafin ya zo yanzu, wato tun a da idan kana son wulaƙanci to fa ka dogara da abin hannun mutum. Ta ƙara faɗa min cewa ko iyayen da suka haife ka suka kawo ka duniya ɗaiɗaiku ne za su ci gaba da yi wa yanayinka uzuri da zaran ka yi girman da kake iya cinye kwano ɗaya. Ta faɗan cewa sana'a ba laifi ba ne ba, da sata gwara sana'a, da Da zubar da mutunci gwara sana'a. Ta ce min, "Nuriya, ki tashi ki nemi na kanki, don duniya ta dawo ko zaman lafiya baka samu da mutane sai kana da abin hannunka." Ba wai maganar rashin ƙauna bace ko wani abin, lamarin ne ya zo a haka, ko da ba a son ka ba za a kashe ka ba, kuma ana iya mu'amala da kai, amma ko a gidanku mai shi shine baba ko da kuwa shine auta, mai shi shine babba ko da kuwa shine auta. Auta, ina ta ce da ni riba komai ƙanƙantarta ita ce alkhairi na, sannan na nema don in ciyar da cikina ba don na tara na ajiye a ƙarƙashin matashin kaina ba. Bara ki ji labari na a iya abin da na sani, gaskiyar wace ce ni. Sunana Nuriya, mahaifina kam takamaimai wane ne ɗin ban fahimta ba tukunna. Na taso a hannun Inna Baraka. A nan ta kwashe duk labarinta ta sanar da Murjanatu, wacce ta yi wani irin kasakayi take kallonta cike da mamaki da al'ajabi har ta dira aya. Kukan da ta fashe da shi ya saka Murjanatu miƙewa da sauri ta rungume ta a jikinta, tana rintsa idanuwanta, ita ma muryar tana rawa ta ce, "Ki yi haƙuri Nuriya, kowane bawa na fuskantar jarabawar rayuwa, amma labarin Lawali da Inna ta ce shi ne mahaifinki na bani mamaki, shin da gaske haka ne? In haka ne, ganganci ne ko rashin jin tsoron Allah ya yi tasiri a duniyar Lawali har ya aikata hakan? Subhanallah, astaghfirullah wa atubu ilaik, ya salam." Kanta ta ɗago tana kallon Murjanatu da mamaki ta ce, "Baki ji ba, mariƙiyata cutar HIV fa ta kashe ta." Murjanatu, wannan dalilin ya sanya idan aka ji ake guduna. Tausayinta ya sake cika ta, a hankali ta sake rungume ta a jikinta kafin ta sake ta, ta zauna tana fuskantar ta tace, Cutar HIV ko ke kike ɗauke da ita, Nuriya, an samu ci gaba da za a zauna da ke a rayu da ke cikin mu'amala tsaftatacciya. Ke bara na ƙara miki, ki yi aure ki hayayyafa har sai wa'adinki ya cika za ki bar duniya. Waɗanda suka jahilci abin ne suka ci gaba da jahiltarsa, ba za su taɓa daina jahiltarsa ba. Now stop crying. Na matsa miki har na tuna miki rayuwarki ko? Allah ya ji ƙan mama, idan kuma tana raye Allah ya bayyana mana ita, Allah ya bayyana mana ahalinta, idan kuma babu rabon ganinta Allah ya sada mu a gidan aljanna. Amma ba zan kuma barin ki ki yi kukan kaɗaici ba ko na rashin gata. Allah ne gatanki, mu ne ahalinki. Ko aure kika samu insha Allahu mu ne danginki, ba za ki yi maraici ba. Abin da ya yi mata zuwan bazata, hakan ya sa take yi wa Murjanatu kallon mai girman gaske har zuwa lokacin da wayar ɗakin ta ɗauki kuka. Maimunatu ce ta miƙe tana faɗin, "Nadiya da Jamila take ko wa sunanta? Ga nan amma su Ibo sun karkata shi, wallahi idan bala'i suke nema za su samu daidai da su." Tana ɗagawa da niyyar a kwashe daga inda aka tsaya, sai dai muryar da ta ji da umarnin da aka bata ya saka ta haɗiye yawu ta ce, "Nuriya tana zuwa." Ita dai da ido ta bi ta tana tunanin Allah ya sa kar a yi wata rigima a kanta a gidan. Allah ya sa su gane wa juna a samu sassauci ta koma can ita tafi sakewa ma. Tunda ta tunkaro falon sai da ta ji ta sare sanadiyyar wayar da ta tsinkayo yana yi da Islam. Tana ƙarasa zama a saman kafet kamar yadda matansu suke. Yana dira maganar da faɗin, "Rislan, gobe insha Allah ƙarfe 10 na same ka a gidan nan." Ƙit ya kashe kiran yana faɗin, "Ba ku isa ku haɗa ni da ciwon kai ba 'ya'yan gidan nan." A lokacin ya sauke dubansa kansu baki ɗayansu, da ɗaya-ɗaya yake ƙare musu kallo kafin ya yi gyaran murya ya ce, "Kika ce me dangane da zaman su a gidan nan? Ko na ce dangane da zaman yarinyar nan a gidan nan?" Yawu ta fara haɗiyewa don ta kula da ita za a fara kai lomar. Hakan ya sa ta shagwaɓɓaɓe tana neman fashewa da kuka. A dake ya ce, "Murjanatu, kina ji? Ina so ki haɗiye kukan nan har ki gama min maganar da ta dace, wacce hankali zai ɗauka, na rashin kunya da cece-kuce da kike yi da yayunki bayan mamanki dai ai tarbiyya take baki. Idan ta ji yaya za ku kwashe? Faɗa min wacce kika dage kika karta rashin kunya a kanta, me yasa?
Sai ta sake haɗiye yawun bakinta, sai kawai ta saki kukan tana riƙe ƙirjinta, hankalinta tashe ta ce, "Marainiya ce, marainiyar Allah da Annabi, gatanta Allah, shikenan dan Allah ya kawo ta cikinmu sai a wulaƙanta ta. Na ce mata kai ɗin babana ne kuma za ka kasance babanta, za ka ba da aurenta, za ka tsaya mata, shikenan sai su ce ba za ta zauna ba. Me yasa ba za ta zauna ba? Me ta musu ne? Na ga dai da ɗakuna kuma ba ta da matsala, ba ta shiga harkar kowa. Banda marayuwa da kirki ya yi ƙaranci, yayanmu, kai ɗin ai uban marayu ne ko?" Da Hausa ta yi maganar har ta dire. Hakan ya sa ita Nadiya ba ta gane komai ba, sai da Jamilat ce ta yi gaggawar faɗin, "Ke Kangiwa ba uban marayu ba ne. Ba uban wannan ƙatotuwar ba, yana iya cinye ta." Da ƙarfi yana fiddo idanuwa jin za ta ƙwala abin da ya tabbata sai ya ji kunya a gaban ƙanwarsa, 'yar jaririyar ƙanwarsa da bata san komai ba, sai ta ci ta yi barci, ta yi rigima, ta yi sallah, tana neman tafka aika-aika ta hanyar cewa shi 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 Kangiwa yana iya cinye waccan abar. Fi sabilillahi wannan ai zubar da girmansa ne da darajarsa za a yi. Ya ce, "Ke, ke, ni uban marayu ne mana, kuma ni babanta ne, ke tashi je ki, koma ɗaki za a kawo muku kayanku, amma kar na kuma ganin hayaniya tsakaninki da su yayanki fa." Ita da ke kuka sai kuma ta zarce da dariya har da ɗan tafawa ta yi gaba bayan ta sake gode masa tana murna. Dama ta san yayanta ba zai zuba mata ƙasa a ido ba, wallahi ta yi tafiyarta. Da matsanancin mamaki yake yana kallon Dijamilar ya ce, "Ƙarasa maganarki, ina iya me kika ce?" Jamila ta sauke ajiyar zuciya na ɓacin rai ta ce, "Yanzu shine ka nuna mata ba mu da muhimmanci, shine ka nuna mata ka fi son ta a kanmu? Wannan yarinyar idan muguwa ce tana iya sakawa ka ci fa." "Inna lillahi," ya faɗa ƙasa-ƙasa yana sake fuskantar ta da ƙoƙarin hana ƙafarsa ta kai mata naushi saboda ta mai nisa. Ba don komai ba sai don son da yake yi wa kansa wa'azin cewa ba ta da Hausa ya dace a mata uzuri idan tana wasu maganganun, rashin Hausar ai matsala ne. A dake yana hararta ya ce, "Ke tsaya wai, na ci me?" Sai ta kalle shi da kyau sannan ta ankara hararta yake yi fa. Don haka sai ta rinƙa ɗan kame-kame kafin ta ce, "Ita waccan ɗin nake cewa ka." La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dijamila, idan kika ƙarasa wannan saɓon sai na karya miki wuya da harshe na huta da ke. In ban make ki ba ki ce man ni ba ɗan babana ba ne. Shiru tai kamar an yi ruwa an ɗauke, tana ƙifƙifta idanu tana kallon sa. Gaban goshinsa ya dafe cike da takaicinsu, ya maida yaren Turanci ya ce, "Yanzu tsakaninku da Allah dama abin da kuke tunani a kaina kenan, shi yasa kuka tsaya don rashin kunya kuka rinƙa min ihu a kai ɗazu? Kuna da hankali kuwa? Yarinyar nan gaba ɗayanta bata tafasa balle ta ƙone, nawa take? Da wuya idan ta fi baby fa, shi ne kuke min wannan abin, kuma kun kasa ɓalla waccan abar? Yanzu dama abin da ya saka kuke min hayaniya kenan a wannan yarinyar? Me abin duba da har za ku min wannan wulaƙancin? Ko na muku wani abu ne? Kai a me ma kuka ɗauke ni? Ga ɗan duniya ko?" Nadiya ta dube shi da mamaki tana faɗin, "Husband, ba haka muke nufi ba fa. Ka san dole mu ji tsoro, ka sani sarai yaya aka yi aurenmu. Yanzu haka idan aka je ka min kishiya ai na ji kunya, balle a ji har biyu." Da takaici ya ce, "In na yi auren hana ni za ku yi ne? Ba ma wannan ba, me ma ya kawo daga sun zo ku yi wannan tunanin a kansu?" Ya ƙarasa a kausashe yana sake kallon su. Dijamila ta ce, "Kai baka ga kyan yarinyar tamkar aljana ba?" Nadiya ta ɗora da faɗin, "Baka ga bambam ɗinta ba yanda suke ko a cikin riga?" Da ido ya kafe su da mamaki ya ce, "Cikon kuke yi wa haka hauka? Ina ruwana da kyanta ne?" Saboda wawancin Nadiya ta ce, "Wani irin ciko? Wannan abin fa duka nata ne. Ai ina tausaya wa tsufan yarinyar nan dan abin ya mata yawa sosai wallahi." Shiru ya yana zuba wa Nadiya ido, gaba ɗaya shaiɗan ya ɗauki tunaninsa ya kai shi wani wajen daban da ba zai so ya 'yan saka ido su san me ya tunana a wannan lokacin ba, har sai da ya Ringa jin hayaniyarsu sama-sama. Ga ciwon kai da ya kwaso, domin a can ɗin ma hayaniyar ce suka sha. Ta mamaki ya dawo ya ɗora da su, don shi a iya rayuwarsa ba hayaniya yake so ba ana yi mashi, amma kuma shi ya iya ta, ballantana soja da hayaniya. Ai sai yi kawai abin ba a cewa komai. Ajiyar zuciya ya sauke yana fuskantar su ya ce, "Ku saurara, ya zama wajibi ku gyara mu'amalarku, zamantakewarku da komai, domin ƙanwata na tare da mu, ba zan so ta ɗauki ɗabi'unku ba. Zan so ta yi koyi da na kirki idan kuna da su. Sai magana ta gaba, Nadiya da Jamila, me yasa ba ku je kuka yi wa dangina bankwana ba? Sannan ke Nadiya, ɗazun na ji kin kama sunan Murjanatu kai tsaye bayan ni kakata ce kuma sarakuwarki ce. Ba ɗan karramawa?" Inda inda da suka fara ya saka gane cewa son rai ne da tsabar jin daɗi ya saka su aikata haka. Don haka ya miƙe yana gyara tsayuwarsa, ya miƙa sosai yana godiya ga Allah, sannan ya nufi ɗakinsa. Yana tafiya irin ta ingarman namiji. Ga lamurra sun nuna kansu sosai da sosai. Da ido suka bi shi jiki a sanyaye Dijamila ta ce, "Mun shiga uku, bai mana ihu ba, gwara ya dawo ya mana da ya mana shiru. Na yi tunanin zai rama ne, kar mu je garinmu ya gaida babana a tsaye in shiga uku na." Nadiya ta sake ta riƙe haɓarta tana faɗin, "Ke da sauƙi, kar ni ma mu je ya ƙi neman albarka a ƙafafuwan nawa dangin. Ina zan shiga da raina? Tashi ki je yau, ai kwananki ne." Da mamaki Dijamila ta kalle ta ta ce, "Kwanana kuma? In ce jiya ni ce aka ce kwanana ko?" Nadiya ta ce, "Eh, yo ai biyu za mu rinƙa yi." Dijamila ta ce, "Ke muguwa ce, ba inda zani a yau da muka saka shi magana shine zaki tura ni ya sauke min komai ko? Ke ma je ki mana, ai kin san hanyar, amma ni kam ba zan iya ɗaukar abin can ba." Da wannan ta bar ta zaune a wajen tana kallon ɗakin da ta shige. Ajiyar zuciya ta sauke tana tunanin rayuwarta tun daga bakin nunawar da ta yi cewa za ta gudu da shi da irin abubuwan da suka faru. Ga ta dai a nan ɗin bata rasa ci ko sha ba, sai dai gaba ɗaya mutanen da take aure ta yi nisa da shi don wasu lamura da suke faruwa. A gaskiya a rayuwa ta fi so ko me a tsaya a iya romance. Shi kuma sai aka yi shi wani irin mutum mai tafe da rashin yarda da wannan ƙudurin nata ba. Ko yaya aka kai ga taɓa juna sai yayi yake samun natsuwa. Shi yasa bata yi wani tashin hankali ba da zai ƙara aure. A tunaninta can matarsa za ta rinƙa amsha wancan lamarin, ita kuma iya romance ya ishe ta. To masu sauraron, ina ga duka nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni Yayar Hanifa nake cewa mu ne lafiya. Bismillah.